Yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya koyar da mu cewa yayin kwanciya mutum ya kwanta a sashen sa na me? Sashen dama. Wannan akwai hikimomi da yawa, akwai hikimomi da yawa. Daga cikin abin da na karanta wanda malamai suke faɗa, mutum ba yana da huhu ba guda biyu? To ɗaya ya fi ɗaya girma. To shi asalin babban huhun yana sashen dama ne, an gane? Ƙaramin kuma yana sashen hagu. To idan ka kwanta sashen dama, sai ya kasance ƙaramin huhu ne ya toshe mai babba. Kaga wannan zai baka damar yin sheɗa cikin sauƙi, kuma wannan zai kasance ba a ɗora ma huhun kaya ba. Saɓanin idan ka kwanta sashen hagu, yanzu babban ne ya toshe me? Ya toshe ƙarami. Sannan abu na biyu, zuciya wani sashe take? Zuciya tana sashen hagu ne. Da haka yayin da ka kwanta a sashen dama, to zuciyarka baka ɗora mata kaya ba. Ina fatar mun fahimta. Zai kasance zuciyarka baka ɗora mata nauyi ba. Wannan zai ba ta dama ta yi functioning well, ya kasance tana halba jini, tana duk abubuwan da ya kamata ba tare da wahala. Da sauran hikimomi masu tarin yawa wannan malamai na musulunci daga kuma cikin likitocin musulunci tun a da da yanzu suka yi research, suka yi finding out cewa wannan yana cikin hikimomi da suka sa a shari'ar musulunci ko a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ake so mutum ya riƙa kwanciya akan me? Akan sashensa na dama. To shi yasa a nan malam yake cewa hatta a wajen kwanciya ana so mutum ya riƙa a sashensa na dama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Haka kuma wal akli wa shurb ko wa shurb, cin abinci mutum ya ci da dama, sha mutum ya sha da dama, an gane ko? Wa nahwi dhalika,